Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku. Insha Allah kuma yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu fara wato karanto saƙonan da 'yan uwa suke turo mana ta wato WhatsApp kenan. Kuma insha Allah ba da daɗewa ba za mu ba da lokacin da za a fara kiran waya insha Allah. To da farko za mu fara da saƙon Fatima Abdulkadir Dan Magaji. Ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku jinjina kuma malamanmu Allah ya saka muku da shahada maɗaukakiya dan alfarmar Sayyida Zahra salamun lahi alaiha. Sannan kuma wato la'anan Allah ta tabbata ga makasa iyalan gidan manzon rahama, daga Fatima Abdulkadir Dan Magaji Zaria. To sai sako daga Awwal Yakini Zaria, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Awwal Yakini Zaria. To sai kuma sako daga wato daga Abban Zahra, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya samu a ceton Sayyida Zahra, kuma Allah ya kare mana Sayyid Zakzaki hafizahullah. Sako daga Abban Zahra, Sokoto, Najeriya. Sai sako kuma daga Rabi'u Shehu Kaduna, yake cewa assalamu alaikum. To ga Malam Sa'idu daga Najeriya nan ya shigo cikin layi. Assalamu alaikum Malam Sa'idu, barka da warhaka.
Amin wa alaikum salam.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Barka da aiki.
To barkan mu dai, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Ina gaida su Malam Mustapha.
To alhamdulillah, su malam suna jin ka. Bismillah, ci gaba.
Barka ku da ƙoƙari. Barka ku da ƙoƙari dan muna jin daɗin wallahi Alwilaya sosai.
To insha Allah.
Da Allah a ƙara dagewa. Kuma Allah ya ba su laya, kuma Allah ya kwaso mana jagora mu sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah.
To ilahi amin Malam Sa'idu, ilahi amin.
Ai malam, muna ƙara jinjina sosai, Allah ya ƙara musu Malam Mustapha lahiya.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah saka da alheri.
To mun gode Malam Sa'idu, to mun gode, Allah saka da alkhairi. To insha Allah su malam suna jin ka. To insha Allah. To sai sako daga to shi wannan bawan Allah, okay, daga Ismail Kufena, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina ma al'umman musulmin duniya baki ɗaya ta'aziyya wafatin Sayyida Zahra alaiha salam, albarkacinta Allah ya kwato mana su Said. To ga Umar Husainiya nan daga Yola. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Umar, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ku ne da ƙoƙari malam.
To insha Allah. To me za a ce mana dangane da abubuwan da muka tattauna?
To da farko dai ina taya dukkanin al'umman duniya juyayi da shahadan Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Ilahi amin.
Musamman khasatan ga Sayyid Ali Al-Khamenei da kuma Maulana Shamsuddin Malam Ibrahim Ibn Yaqub Al-Zakzaki.
Ilahi amin.
Da kuma Malam Abdulrahman Yola da ma sauran ɗan uwa baki ɗaya.
To ilahi amin.
Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaggauta fito mana da jagora, Allah kuma ya ƙara haskaka cikin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam.
Ilahi amin.
Na gode daga Umar Hamza Husainiya Yola.
To mun gode Malam Umar, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah. To insha Allah saƙon wato Ismail Kufene nake karantawa, yake cewa yana taya al'ummar musulmin duniya baki ɗaya ta'aziyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, albarkacinta Allah ya kwaso mana Sayyid Zakzaki daga hannun azzalumai. To ga Ali Alawura daga Kano na. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ali, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Malam, ina gaishe ka kyauta ba da kuɗi ba. Yawa, Malam Mustapha ma ina masa gaisuwa, Allah ya kara masa lafiya.
To ilahi amin.
Sannan Malam Jari Hikima kuma da yake fama da mura, Allah ya kara masa lafiya, alfarmar Sayyida Zahra.
Ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin.
Kuma ina so ce malam, wai shin wai
Na'am. Malam Ali, ka rage wato
A yi riko da su. Kuma sai gashi kuma gashi ba a yi riko da su ɗin ba, kuma ga wani abu ya faru da su, wani babban abu, amma kuma a ce musulmi yana musulmi, annabi ya bar wasiti akan a kula da iyalansa, ya yi gargaɗi a kula da iyalansa, wannan abin ya faru amma ba wanda ya sani. To Allah ya kyauta malam.
Allah ya mai da gida malam gida lafiya, Allah ya kara lafiya.
To ilahi amin.
Amin, mun gode.
To ilahi amin. To mun gode, Malam Ali. To Allah shiga bata, ina ganin shi Malam Ali yana maganar wato irin wato iyalan manzon Allah da manzo ya ta magana akan iyalansa din, kuma sai gashi ba a riƙe su ba, kuma ga abin da ya faru da su. Kuma ya kasance malamai ba su fito sun faɗa ma al'umma abin da ya faru ba. To ga Malam Sa'idu daga Zaria nan, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. Malam Sa'idu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, to me za a kare mu da shi a cikin wannan lokaci?
To ina muku barka da ƙoƙari.
To insha Allah.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
To ilahi amin.
Tambaya na guda ɗaya.
Na'am.
To Allah, ina da tambaya game da Nana Fatima alaihi salam.
Na'am.
Shin da Allah wai wane ne ya kashe Fatima?
Wane ne?
To na'am.
Sai tambaya na.
To wa
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
To ilahi amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
To ilahi amin. To amin. To sai dai Malam Sa'idu, kusan tambayar taka yana ne, amma kusan ba shine maudu'in da ya kasance muka abin nan yau ba.
Ban ji tambaya din.
To yana maganan waye ya kashe Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Yawa. To kusan ba dai shine maudu'in da ya kasance malam din ya tabo mana ba, amma insha Allah in an zo kan wannan maudu'i din, to insha Allah malamai za su amsa wannan tambaya din insha Allah. To insha Allah muna ƙara tunatar da yan uwa masu kallon mu cewa da Allah in za a yi tambaya, a yi ƙoƙari a tambaya saboda maudu'in da muka tattauna yau, saboda ya kasance cewa malam ya sami dama amsa tambaya din, saboda in ba maudu'in da ya kasance aka abin nan ba ne yau, to zai kasance da abun nan haka. To insha Allah ga Malam Ibrahim Muktar nan daga Najeriya insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mala Abbas Ladan Mazaji, barka da warhaka.
Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Malam Mujtafa, barka da ƙoƙari. Allah ya saka maka da alheri.
To ilahi amin, ilahi amin. To.
Mu dai muna roƙon Allah ko da yaushe Allah ya bi masu da Fadima Zahra haƙƙinta.
Ilahi amin.
Kuma azama Allah ujura na ji musabina sai da Zahra alaiha salam.
Insha Allah.
Kuma muna mika jajen mu da taziyar mu ga sai Malam Zakzaki hafizahullah. Allah ya kara masa lafiya albarkacin sai da Zahra.
Ilahi amin.
Allah ya gaggauta kwato mana shi.
Ilahi amin.
Ibrahim Muktar daga Najeriya.
To mun gode Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah. To insha Allah za mu ci gaba da karanta wato sakunan da 'yan uwa suke turo mana. To ga sako, to ga Malam Ibrahim daga Ghana ne, shi ma na bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya shirye-shirye.
To alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala. Me za a kare mu da shi a cikin wannan lokaci?
Tijjani ne wannan Ahmed, garin Kanawa.
Ok, Tijjani Ahmad ne. To bismillah, muna jin ka Malam Tijjani.
To da gaskiya shirye-shiryen ku nake kallo yanzu ma ina cikin kallon ka ne, ina muku fatan alkhairi.
To
Da fatan Allah ki kara muku ƙarfin gwiwa.
Ilahi amin.
Da kuma fatan Allah ya kara mana son annabi da iyalan gidansa.
Ilahi amin.
Saboda muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke, saboda anytime ko da yaushe take Alwilaya muke kamuwa muna kallo, yanzu haka muna kallon ta ne ma.
Na'am.
Muna gane, amma daga gane ina gane yanzu nake kallon ta.
Ok, to insha Allah.
Da fatan Allah ya maku da Allah ya mana jagora gaba ɗaya.
To ilahi amin. To mun gode ƙwarai da gaske. To ga Batula Ahmad nan daga Kano. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin mun yi wato mun yi missing wato Malam Batul kenan daga Kano. To insha Allah za mu ci gaba da karanta saƙuna kafin ya kasance mu same su. Muna fatan insha Allah wanda ba mu same su ba za mu same su koda daga nan daga baya haka. To insha Allah sai sako daga Baba Adamu Muhammad daga Suleja. Ya ce salamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi da babban bakonmu Malam Mustapha, Allah ya karo ilimi ya saka da alkhairi. To ga Malam Salisu nan daga Abuja, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Salisu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, an wuni lafiya.
To alhamdulillah.
Ya ayyuka?
To alhamdulillah Malam Salisu, da yake saboda ƙarancin lokaci.
To a isar da gaisuwa na zuwa ga Malam Mustapha.
To insha Allah malam yana jinka, malam yana jinka insha Allah.
Okay.
Na'am.
So akwai tambaya, akwai shawara da nake so na bawa musulmi gaba ɗaya namu na duniya.
To na'am.
Wato izzar mu tana cikin addinin mu ne, mu buɗe zuciyar mu.
Na'am.
Kada mu juyawa manzo baya.
Na'am.
Saboda shi ya samu dalilin haka ya sa muka samu kaskanci a rayuwar da muke ciki a yau. Hello.
Na'am, muna jinka, muna jinka.
Yawwa, to dalilin da ya sa a yau kaga musulmi suna cikin kaskanci da walakanci, juyawa manzo baya da aka yi da rufe ido akan abin da ya ce mu yi kawai shi ne.
Na'am.
Saboda yanzu an hana wasu ma su kalli wannan tasha. An hana wasu su kalli wannan tasha.
Na'am, muna jinka Malam Salisu.
Hello, kana ji na?
Na'am, muna jinka, muna jinka.
To a buɗe zuciya, kar a ce kar a kalla, ka buɗe zuciyar ka kalla sai ka yi amfani da abin da ka ji, shine mafita kawai.
Na'am.
Wannan shawara ce tawa, ba wai ga iya 'yan uwa, a'a, musulmi gaba ɗaya na duniya.
To Malam Salisu, mun gode ƙwarai da gaske da wannan shawara taka.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. To insha Allah mun ji wato Malam Salisu kenan. To ga Alhaji Hadi daga Kano, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Alhaji Hadi ina ganin baya jin mu. Assalamu alaikum. To Alhaji Hadi baya jin mu, mu ma ba mu jin sa haka. To insha Allah za mu ci gaba da karanta saƙona da fatan kila za mu same su daga baya. To insha Allah sai wannan saƙon wato Baba Adamu Muhammad Suleja nake karantawa, yake cewa Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi. Yana babban bakon Malam Mustapha, wato Allah ya ƙaro ilimi. Sako daga Baba Adamu Muhammad Suleja. To insha Allah. To ga Hajiya Batul daga Kano nan ta dawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Hajiya, barka da ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah, muna jin ku Hajiya, bismillah ku.
To muna taya dai al'ummar Annabi juyayen Sayyida Zahra.
To Allah ya Allah ya karɓa. Na'am. Na'am. Bismillah Hajiya, muna jin.
Alhamdulillah. Yawa. Muna taya juyayi kuma ina yi wa Mustapha fatan alkhairi.
To insha Allah.
Allah ya daɗa haɗa kawunan mu na musulmi gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ganar da mu gaba ɗaya.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Duk wanda ba su gane ba Allah ya ganar da mu dan arzikin Annabi.
Ilahi amin.
Mun gode.
Ilahi amin.
Mun gode.
To mun gode Hajiya Batul, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To ga Muktar nan daga Najeriya, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. To waya Malam Muktar ta katse. To da fatan kila za mu sake samun sa insha Allah. To sai sako daga Bilal Sokoto yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya saka da alkhairi. Ce yana cewa kuma Allah kai fushi da makasan Sayyida Zahra na farko da na ƙarshen su, daga Bilal Sokoto. Sai Shu'aibu Ivory Coast yake cewa assalamu alaikum, Allah sarki. Allah sarki, wani abu sai wato Alwilaya TV Hausa, Allah ya biya ku da shahada. Shu'aibu Ibrahim Shiya Afirka daga Korhogo ne, Cote d'Ivoire. To mun gode Malam Shu'aibu, Allah ya saka da alkhairi. Sai sako to ga Malam Abubakar daga Ghana na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Abubakar, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Ya ayyuka?
Ya harkoki?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
To program da ke cikin yin daɗi ƙwarai. Ina sauraron ku.
Na'am.
Allah sa ku dace.
To la amin, Malam Abubakar.
Daga ƙasar Ghana ne.
To ke daga Ghana ne ko? To mun gode, muna godiya Malam Abubakar. Muna godiya ƙwarai da gaske. To insha Allah. To Malam Abubakar daga Ghana kenan. To insha Allahu bari mu leƙa Telegram. Duk da dai saƙunan nan ba su ƙare ba, bari mu leƙa cikin Telegram, su ma akwai saƙuna wanda 'yan uwa suke turo mana ta wato akwatinmu da ke Telegram. Insha Allah za mu yi ƙoƙari. To ga Malam Yakubu daga Ghana ne, shi ma yana bisa layi.
Barka.
Assalamu alaikum Malam Yakubu, barka da warhaka.
A ina ne?
Ya ƙoƙari?
Mun gode Allah, Malam shi ne.
To bismillah, muna jin ka.
Ku ne masu wa'azin Fatima Zahra ko?
Eh, mu ne Malam Yakubu.
Da wallahi kaɗai na fara kama ku.
Na'am.
Kuma Allah biya da alheri.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Daga yau Allah yadda za mu fara kiran ku insha Allah mu ji abin da kuke haɗi.
To insha Allah Malam Yakubu. Insha Allah.
To na gaida ku ne, Allah ya ba mu alheri.
To amin amin Malam Yakubu, mun gode, Allah saka da alkhairi. To To insha Allah Malam Yakubu, mun gode.
Amin ya Allah.
To Allah shiga wata malam. To insha Allah. Shi Malam Yakubu yana bayanin wannan shine karo na farko da ya fara kama tasha ɗin haka, kuma ya gani yana fata insha Allah zai fara.
Mu ma muna mashi fatan alkhairi.
To ga Malam Ibrahim Abdu nan daga Dawakin Kudu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Yau, barka da alhamdulillah.
To masha Allah. Bismillah, muna jin ka Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna jin ka Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi malam.
To bismillah, muna jin ka, me za ka kare mu da shi a cikin wannan lokaci?
To ina gaisuwa ga Malam Mustapha Muhammad, Allah ta'ala ya kara kare mana su kuma ya kare mana wannan tasha ta Alwilaya.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wasallam. Ilahi amin. Ilahi amin.
Mun gode
To Malam Ibrahim, to mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode. To insha Allah za mu
ga Allah da kuma su Malam Mustapha Muhammad da irin su Malam Yusuf Umar Judi.
Na'am.
Allah ta'ala kara kare mana lafiyar su da kuma wannan tasha ta Alwilaya.
To ilahi amin.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Ilahi amin. Mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah. To ga Alhaji Sa'adu da nan daga Talatan Mafara, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Salam.
Alhaji Sa'adu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ana lahiya.
To alhamdulillah.
To ina fatan Alwilaya ce.
Na'am.
Eh?
Alwilaya ce.
Na'am, kana magana da Alwilaya ne.
To insha Allah, dama ni ma ina taya musulmin duniya na jajan wafatin Sayyida Zahra.
To salamullahi alaiha. Na'am.
Insha Allah, Allah shi bi mata haƙoƙanta tun nan, ya ƙara bayyanar da matsayin makiyanta, ya ƙara bayyanar da matsayin masoyanta.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah shi gwada mana ya tawa shugaban mu jagoran Maulana Sharfuddin.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Amin ya Allah.
To insha Allah Alhaji Sa'adu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To ga Malam Hashim nan daga Zaria. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, akramaka Allah.
Malam Hashim, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah, me za a kare mu da shi a cikin wannan lokaci?
Ina musulman duniya jaje na wata suke da Zahra.
Na'am. Na'am, salamullahi alaiha. Na'am. To, wayan Malam Hashim ta katse. To insha Allah da fatan za mu sake samun su daga baya insha Allah. To saƙonan mu na Telegram da yake su ma suna da yawa, za mu yi ƙoƙari mu karanta wanda suka samu insha Allah. Yake cewa ga Abdul Shakir, yake cewa muna fatan to ga Malam Abubakar daga Najeriya nan, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. To wayan Malam Abubakar ta katse. To shikenan. To Allah shiga bata malam, minti 3 ne ko in ce minti 2 muke da shi, ba mu sani ba ko za kuna da wani abin cewa wanda zai kasance cewa kila za mu rufe da shi haka.
Na'am, daga shi kusan abin da za mu yi magana abu ne wanda kusan ita wannan duk wanda zai tsayu a cikin wannan tasha din yake magana Malam Abbas kan shi.
Na'am.
Na cewa mu hadafin mu ba shine cewa Wato mutane su san misali wane ne Sayyida Zahra haka ba ko wane ne menene. Almuhimmu shine haɗarin da mutane ke fuskanta. Musamman waɗanda sun san abubuwan da suka faru da kuma sun san me ya faru, sannan kuma da irin tauye al'amarin da ake yi aka yi mana Ahlul, da kuma mutane su fahimci cewa abin da Shi'a suka tafi kan shi ba a bisa jahilci suka tafi kan shi ba. Kada mutum ya ɗauka cewa dan tsawon lokaci Shi'a sun yi shiru ba su cewa komi ko kuma ba su samu kafa da za su iya isar da saƙonsu ba ko wani abu, ya kasance ya nuna cewa abin da suke yi ba shi ne daidai ba. Kusan wannan yana ɗaya daga cikin hadafin ita wannan tasha ɗin, a iya isar ma mutane da cewa abubuwan da Shi'a suka tafi kan shi abubuwa ne wanda yake ittifaki ne, ko da bai zama 100% ba, amma kusan 80 da tsakaninsu da sunnanci ya tafi kan a wahabiyya gefe ɗaya. Wannan muna da abin nan ikhtilafi 100% tare da su kan waɗannan abubuwa ɗin. To mutane su fahimci cewa wato ko da mutum bai zama ɗan Shi'a ba.
Wato saɓani kenan, ba ikhtilafi ba.
Yawa, ikhtilafin kenan, saɓani nake nufi da muke da shi tsakaninmu da mutane. Kada mutane su fahimci wannan saɓanin saɓani ne wanda har zai kai ga ana kafirta juna ko ana wani abu, wanda kuma alhamdulillahi duniyar Shi'anci bata gaji wannan rabon kaulasan ɗin ba ko rabon shumewa ta ce mutum mushriki ko kafiri ko wani abu makamancin haka. Allahumma illa iyaka mutane su fahimci cewa me aka yi kuma menene yake ya faku daga cikin addini, sannan kuma me ya kamata su yi, menene manzon Allah ya bi mana. Wannan shine hadafin mu kuma shine abin da muke isarwa, kuma za mu ci gaba da isarwa insha Allah.
To malam, mun gode ƙwarai da gaske. To yan uwa masu kallon mu, wato a yau dai abin da za mu iya kawo muku kenan sabida wato ƙarancin lokaci. Kuma insha Allah kada dai a manta shi wato wannan wato program na wato wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha za mu ci gaba da kawo muku shi har zuwa kwana 2 nan gaba, wanda insha Allahu kuma dai yau abin da za mu abin da ya samu yau kenan insha Allahu. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu za mu ga wato abin da za a iya samarwa gobe din insha Allah. To a madadin wanda na gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, sai kuma malamin namu wanda ya mana bahasi a cikin shirin namu na yau, wato Sheikh Mustapha Muhammad Ahmad, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.